Aure dai wani babban lamari ne ga mutane da dama, amma wasu ba su da zaɓin wanda za su aura. Wannan mutumin mai shekaru 34 ya yi imanin cewa ba za a taɓa bankaɗo abin da ya yi ba. Ya tilasta wa wata aurensa bayan ya yi barazanar kashe mahaifinta. Ya kai ta wani masallaci inda aka ɗaura musu aure bayan ya yi ta mata fyaɗe.
Forced marriage wrecks lives.
Auren dole na ɓata rayuwar mutum, yakan jefa iyalai da kuma al'umma baki ɗaya cikin tashin hankali, kuma ba za a amince da shi a Birtaniya ba. Ina fatan cewa wannan lamarin zai sa wasu da aka yi wa auren dole ko kuma waɗanda ake shirin yi musu auren dole su fito su yi magana.
Wannan matar na da shekaru 16 lokacin da iyayenta suka ce za ta auri wani wanda bata taɓa ganinsa ba. Ko da ta ƙi, sai aka yi mata barazana. Amma kwanaki kaɗan kafin a ɗaura auren sai ta samu ta gudu.
Ko da yaushe mahaifina kan ce idan kika yi taurin kai zan binne ki a lambun bayan gida kuma kin ɓata ɓat kenan. Kuma yakan ce ya gwammace a ɗaure shi da ya ji kunya, abin da yake cewa kenan.
Yawan waɗanda ake yi wa auren dole dai ya ragu matuƙa bayan da aka haramta shi a Birtaniya. Waɗanda aka yi wa auren dole kan shiga tashin hankalin da zai bi su har iya tsawon rayuwarsu. In dai ba sauyin al'ada aka samu ba, to da wuya a iya hukunta duk waɗanda ke yin auren dole.